Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku, sannunmu da ƙara arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo na mai albarka. Idan har yau ne farin shigonka, muna roƙonka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓa all. Mun gode. A yau ma mun kawo muku wata hanya, zan ajiye ma link a description. Ni na yanzu yana Telegram. Bari na shiga kamar haka. To kun ga na shiga, ga yadda ake rijista a cikin platform ɗin. Ga can gun inda aka sama +1 ɗin nan, za ka je ka zaɓa number country ka, ma Najeriya ne ma wata ƙasa ne. Bayan ka zaɓa, sai ka saka number wayanka a gun. Kamar yadda dai kake gani, ni ma yanzu zan yi. Gashi he na nemo inda Najeriya take, kuma zan je in nemo akwai Najeriya. Ina ga duk ƙasan mu dai akwai su insha Allahu. To ka gani, ga Najeriya. To yanzu anan sai ka saka number wayanka, kana sawa zai shigar da kai lafiya lafiya in Allah yadda. To ka gani, ga nan gun inda aka sa email ɗin nan, sai ka sa email ɗinka a gun. Kana sa email ɗinka a gun, shikenan. Gashi yanzu yana nuna ma invalid email. Kana ƙarisa sawa zai nuna ma, shikenan. To gashi kana gani kamar yadda nake sawa. To gashi yanzu ya min, sai ka sa password ƙwaya shida. Za ka iya sa ko yadda dai ake sa password na wani platform, sai ka sa. To already bayan ka gama, za ka zo ƙasan nan ka taɓa register. Kana taɓa register, shikenan zai shigar da kai cikin website ɗin, ko kuma in ce muku platform. To gashi ina taɓa register yanzu, shikenan zai nuna min inda register success. Yanzu za ka yi login ɗin email ɗin. To kana sa email ɗinka wadda yake kan wayan, shikenan login. To gashi na nan yana nuna min login yayi. Yanzu zan yi login. To gashi nan yanzu bari yana nuna mana fail, bari mu ƙara sawa. To ka gani yanzu kana taɓa login. To gashi nan ya kawo ka cikin platform ɗin. To wannan abun yana yi mana wani abun USDT ne wani haka. To ka gani inda arrow nuna maka, ka gani ga nan balance ɗin. Ga balance ɗinka, za ka siya product dole a cikin platform ɗin. To yanzu bari mu nuna muku da yadda ake siyan product ɗin da komi. Kamar dai yadda kake ganin dai ka bi mu daga farin bidiyon nan, za ka fahimci platform ɗin nan insha Allah, kuma za ka ga amfanin shi matuƙa in har dai ka bi ƙa'idodin da muka nuna maka. Sannan kuma za ka na samun sabbin shirye-shirye a wajenmu da zarar mun ɗaura bidiyo. Mun gode sosai. To ka gani ga nan wani Bitcoin za ga yana wucewa, ga sunan dai wani abubuwan USDT. To ka gani dole za ka yi invite a biya ka kuɗi. Duk wanda ya sa USDT a ciki za su baka wani abu, commission ka wato kai ma. Duk kuma wani abu da ya kama za su baka. To ka gani kenan akwai riba abu. To insha Allah wannan platform ɗin za su jima, tunda idan dai har ka ga platform na wani Bitcoin ne ya fito ko USDT, to insha Allah yana yi. To yanzu ka gani yadda ake sayan product ɗin. In ka taɓa kaman ƙwaya biyar ne yake saya, sai ka taɓa confirm. Kana taɓa confirm shikenan kawai success insha Allah. Gashi nan yanzu insufficient balance, bari mu koma asalin gu, balance ɗinmu bai kai ba. To kaga duk platform ɗin USDT da ya fito insha Allah yana kwana 2 kafin su tafi. To kaga kenan za a more shi. To ga nan earning ɗin, ga nan kana $100, amma fa ba za su fita ba. To gashi a nan. To yanzu bari ku gani idan ka siya, bari mu sa ƙwaya biyar. To ka gani yana taɓa continue, kana taɓa continue. To ka gani yanzu abun da ya nuna min. To kaga ya bani USDT, ya bani wallet wadda zan je in yi depositing a ciki kuma in samu kuɗi. To ka gani yanzu ga yadda ake yin deposit. Za ka taɓa gashi nan ka tura, ka je ka yi withdraw ɗinka. So insha Allahu za ku ji daɗin wannan hanya sosai. Gashi yanzu bari mu je mu shiga. To gashi nan withdrawal. Gashi yanzu idan ka saka sa ƙwaya nawa ne za su fita.
Bari mu taɓa submitting yanzu. Amma za ka sani a platform akwai wadda akwai risk, akwai kuma wanda babu. To ka gani, Allah sa dai mu dace mu in mun sa kuɗi a platform kam. To ka gani yanzu gashi in na yi deposit, to bari ka gani mu yi refresh yanzu. To ka gani gashi nan yanzu available balance ina bani da kuɗi. Idan na gayyaci wani ko na yi deposit a ciki, za su ban kuɗi. To kaga kenan platform ɗin insha Allahu zai kwana 2, sannan kuma har a samu a more shi. Ga available balance ɗina dala na ƙwaya 5 wadda na sa. Sannan ɗan uwa, in baka mana subscribe ba, muna roƙonka ka danna mana subscribe, zai baka daman samun abubuwan mu akai akai wadda muka ɗaura. Mun gode muku sosai da ziyartar channel ɗinmu da kuke da haɗin kan da kuke bamu. Sannan za mu ci gaba da kawo muku hanyoyi na samun kuɗi ƙayatattu wadda mun shaida ana samu, sannan kuma mun yi. To a wannan platform ɗin dai na ga wadda ya yi withdrawal yanzu haka, in ce muku ya cire USDT shi yana wannan Trust Wallet ɗin shi. Yanzu aƙalla dala ta kai, gashi nan subscribe success complete, gashi nan komai yayi. Dala tana kai 700 ko kuma in ce muku 600 da wani abu. To kun gani yan uwa, idan dai har muka mai da hankali, to ka ga available balance ɗin da ƙwaya 100 ne, yanzu ka ga 21, kawai saura in je in yi withdraw ne. Mun gode, mun gode, sai mu sake kasancewa da ku a bidiyo na gaba. In Allah ya kai mu, za mu ƙara kawo muku wata hanyar samun kuɗi a online wadda mun yarda da ita kuma ana samun kuɗin da ita, sannan kuma ku ji daɗin shi. Platform akwai risk, akwai kuma samu. Idan dai har platform fa ya karɓe mu, to fa mun ji daɗi. In ya kwana 2 akwai kuɗin da za a samu masu yawa. Idan kuma bai karɓa ba, za a iya kawo shi yau, wato bara ma platform ɗin da aka saba kawo yanzu. Sai ka ga mutum ya kawo wannan platform ɗin shi, sannan kuma ga wani sai ga a take platform bai fi sati ɗaya ba, kaga ya zama wannan cutar mutane ake yi. Amma ya kamata kafin ka sa kuɗi a platform ka yi bincike sosai sosai. Muna muku godiya da ziyartar channel ɗinmu da kuke. Mun gode da haɗin kan da kuke bamu. Mun gode, sai mu sake kasancewa da ku a bidiyo na gaban Allah.